Lafiya uwar jiki, babu mai fushi da ke. Masu kallo, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokacin da muke kawo muku shirin Lafiya Uwar Jiki, wanda yake zuwa muku daga nan Kaftan TV Hausa da ke babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Shirin Lafiya Uwar Jiki shiri ne mai ilmantarwa da ma faɗakarwa wanda ya saba gayyato muku ƙwararrun likitoci da ma jami'an lafiya domin warware muku abin da ya shige muku duhu dangane da lafiyar ku da ma tsaftar muhallinku. Sunana Safiya Isa Aminu, wanda ni ce zan jagoranci gabatar muku da shirin. Kuma maudu'in da za mu tattauna a yau wani maudu'i ne mai mahimmanci wanda za mu ce yawanci mutane suna fama da shi. Wasu ma ba san yana nan a bakinsu ba, suna nan suna yawo da shi. Wato nau'ikan ciwon haƙori. Kuma domin tattauna wannan maudu'i muna tare da babban likita a wannan ɓangaren, wato likitan haƙori, wanda ya kwashe shekaru da dama yana ƙoƙari yana taimaka ma mutane wajen wannan fannin da ya shafi duk wani abu ma da ya shafi baki. Amma kafin mu shigo muku da bakon namu, za mu je hutun takaitaccen lokaci. Idan mun dawo za mu shigo muku da shi. Ku dakace mu. To madalla masu mu da dawowa, shirin Lafiya Uwar Jiki kenan ke zuwa muku daga nan Kaftan TV Hausa da ke babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Kuma maudu'in da za mu tattauna a yau shine nau'in ciwon haƙori. Kuma domin tattauna wannan batu muna tare da ƙwararren likita wanda ya kwashe shekaru da dama yana wannan aiki domin taimaka ma al'umma da suke fama da cututtuka a bakinsu da ma haƙori baki ɗaya, wato Dr. Abdulmuminu Muhammad. Dakta, muna maka barka da shigowa shirin namu.
Na godiya.
Yawwa, to kaji batun da muke son mu tattauna a kai, wani za mu ce nau'ikan cututtukan haƙori, kuma muna son mu mai da hankali a shi wannan cutar ciwon haƙori, wato ramin haƙori kenan, wanda mutane da yawa suna fama da shi, wasu ma ba su san da shi ba sai daga baya kila in wani laruran ya taso an je asibiti a ji. To amma menene ake nufi idan aka ce rami a haƙori?
Okay. So wato ramin haƙori, kamar yadda kika faɗa da fari, shi ma yana cikin nau'i ne na ciwon da yake faruwa a haƙori. Wato shi haƙori yana nan zama a cikin baki, yana zaman kanshi, kuma yana da abin da yake riƙe shi a cikin bakin. So idan za a samu ciwo, ciwon zai yi daga haƙorin ne kanshi ko kuma da abin da suka riƙe shi. Abin da suka riƙe shi, misali kamar dasashi. So ciwon zai iya zo daga kan haƙorin da kanshi ko kuma dasashin jikin shi da yake tare da shi. To idan aka ce rami a haƙori kuma, rami a haƙori, kamar yadda na faɗa, shi ma nau'i ne na ciwon haƙori, amma ya kamata a gane cewa kafin ma a ce lokacin ya zama rami, to ciwon na nan. To ciwon yana farawa ne a hankali wanda ya kai ga zai sa ciwo har ya kai lokacin da zai sami rami a haƙori. Shi yasa wasu suke kiran shi da ƙugun haƙori ko kuma rushewan haƙori. Dan ramin ne yake ci, yake ci, har shi haƙorin yake ci har ya ƙoƙari ya zama da wannan rami. To wato shine dai babban abu da yake, kuma abu ne wanda yana nan kusan ya addabi al'umma sosai, ba yara ba manya. Kuma mutane sai an lura, in ba haka ba, kafin a sani lokacin da ma ya kai ga yayi rami, to fa ya jima yana cikin baki.
Wato ba ma a lokaci ɗaya yake zuwa ba kenan.
Sosai sosai, ba a lokaci ɗaya yake zuwa ba. Abu ne wanda ya kai yana ɗaukar lokaci kafin ya faru. To wato idan abubuwa ne da kaman guda uku haka ko huɗu suke taruwa su kai lokacin da har zai kai ga rami inna. Eh, haka.
To amma likita, menene shi yake kawo shi wannan rami?
Yawwa, so kamar yadda na ce, abubuwa ne kamar guda uku ko huɗu suke haɗuwa har ya kai ga wannan ciwon haƙori da har zai kai ga rami. Musamman shi haƙorin kanshi, ya zama da lalle akwai shi haƙori a baki.
To idan akwai haƙori a baki, dan duk in lokacin da aka samu nau'in wasu abinci, abinci musamman wanda ake cewa kamar sarrafaffen kayan siga, ko duk wani abin da dai da yake abinci da yake da alaman siga a ciki, to amma musamman wanda dai aka sarrafa shi, kamar yadda zai zo a cikin su ko a irin kayan zaki, su sweets, su chocolates, ko kuma biredi, in abin da dai aka ci, kin ga yana da nau'in siga a ciki, amma dama an sarrafa shi ne. To in aka samu wannan, to a cikin baki shi kuma dama akwai ƙwayoyin halittu da suke zama a cikin baki. Ta yi su ana akan kira su kamar ƙwayoyin cuta, amma su wanda suke cikin baki suna nan da zaman su ba tare da suna wani abu ba, ba sa yin damuwa. Ana ce musu normal flora, suna zama a cikin baki. To duk inda aka samu irin wannan abincin ya zauna a jikin haƙorin for wani tsawon lokaci, so su wa'annan ƙwayoyin cutan ko kuma ƙwayoyin halittun da suke cikin baki sai su yi amfani da shi, sai su fitar da wani abu kamar acid. Yana nan kamar za a ce kamar mishi kamar wani najasa haka, yana nan a zaman acid. To shi wannan acid din ne sai a hankali a hankali zai dinga narkar da jikin haƙorin. So a hankali yana narkarwa tun daga saman haƙorin haka haka har yana tafiya har ƙasa. To shine har ya kai ga yayi rami. To shine abin da yake faruwa kenan. To kaga wannan abun zai ɗau lokaci kafin ya faru. A farko ma kawai zai fara da alaman kawai ɗan canza kala ne, ba ma wai wani wannan ba. So daga nan ne a hankali zai na ci gabawa, yana ci gabawa har ya kai ga lokacin da zai haƙori, zai rami haka.
Wato su waɗannan nau'ikan abinci da ka lissafo, za mu ce idan an ci su ba a wanke baki bayan an gama cin su ba, koko yawan cin su ne ke haddasa hakan?
Duk dai ala duka biyu ma zai iya kawowa, da yawan cin su da kuma musamman in aka ci ba tare da an wanke baki ba. Idan ka ci har dama, shi yasa muka ce lokaci yana cikin abin da yake buƙata, dan in sai in ya zauna a jikin haƙorin fa tsawon lokaci kafin nan wannan illan zai iya faruwa. So yanzu da za a ce za ka ci, amma kana ci kana gamawa bakinka ka wanke shi bai samu ya zauna ba, to su wannan ƙwayoyin halittar ma ba za su samu sai su yi amfani da shi ba, balle kuma har sai su kawo wannan cutar.
Wato yanzu idan na fahimci bayaninka, za mu iya cewa rashin tsaftar baki na da alaƙa da wannan ciwon haƙori
Sosai ma kuwa, rashin tsaftan baki yana cikin babban alakan da yake kawo wannan cutan. Duk da wani cuta da yake cikin baki, balle ma wanda ya shafi shi haƙori ko dasa shi, rashin tsaftan baki yana da alaka da shi sosai. Don idan bakin bai da tsafta, wa'annan ƙwayoyin halittun na ɗaya za su ƙaru, don sun samu waje da za su iya za su ƙara haifuwa. Yawwa, so suna su kenan. To in suka ƙaru kuma, duk inda aka samu wani abincin da zai iya kawo wannan illan, sai su yi amfani da shi. Daga nan kuma har sai kai ga cuta a jikin haƙorin.
Sai su ta ƙaruwa.
Sai su ta ƙaruwa hakan nan, sai ka ga cutan yana ci gabawa a hankali a hankali har ya kai ga yayi rami, ya dami mutum, sa ciwo da sauransu, illoli dai da yawa.
Amma kamar so nawa koko ya kamata mutum ya riƙa tsaftace bakin shi?
Yawwa. Tsaftace baki shi ana buƙata mutum akalla so biyu a rana ya tsaftace bakin shi, wato da amfani da abin goge haƙori da muke ce mishi brush, sai kuma da kuma mai goge baki, wato da muke ce mishi toothpaste. To toothpaste din ma ba kowane toothpaste ba, shi wato mai goge haƙori, muna maganan toothpaste wanda yake da sinadarin da ake ce mishi fluoride. To za ka yi amfani da shi ka goge bakinka akalla sau biyu a rana, da safe in kyan samu, ko bayan ka ci abinci ma sai ka goge bakinka, sai kuma da daddare kafin ka kwanta, bayan ka ci duk abin da za ka ci, kafin ka kwanta sai ka goge bakinka. To.
Kaga kuma duk an wanke a duk wani ma abu da yake nan tabbas da aka ci an wanke shi.
Sosai sosai, don kaga lokacin da idan ka kwanta daga kafin a ce daga dare zuwa gari ya waye, lokacin su ƙwayoyin halittun ma su ma suna nan sun samu lokaci. To duk inda akwai datti a cikin bakin, to nan ne su kuma za su samu ikon da za su yi amfani da shi. Amma kuma idan ka riga ka tsaftace bakinka, to kaga su ma ba za su samu abin da za su yi amfani da shi ba.
Amma likita, akwai wasu alamomi kamar yadda ka ce ba a lokaci ɗaya yake fara ba, za mu ce Yana su ciwon haƙorin nan da mutum ke ji da sauransu, su ne za mu ce alamomi, ko akwai wasu alamomi da yake nuna?
Eh, akwai alamomi da dama kam kafin ma ya kai ga wannan rami a haƙorin. Yana farawa musamman da farko ma zai fara kawai da ɗan canza kala ne. So canza kala ma ba lalle ne kai dai zai yi a farko farko ma ka gane ba, amma ana iya ganewa in aka gan shi zai canza kala. Haƙori yana nan normally, yana nan fari, to sai ya dan fara canza kala, ya fara kamar dan yellow yellow har ya fara zama baki baki. To daga baki bakin sai zai na ci gabawa. To da in yana ci gabawa, to daga nan kuma shi idan zai kai ga lokacin da idan ka sha kamar ruwan sanyi, sai ka ji kamar dan wani abu ya dan taɓa ka haƙorin kaɗan, sai ka ji ya barka. To wannan ma alama ne. Haka haka in ya ci gaba kuma, idan ka sha ruwan sanyin sai ka ga inda farko yana yin kamar saƙon 2, 3 ne, sai daga baya zai zo ya fara yin kamar saƙon 5, zai saƙon 10, wani lokaci har ya kai minti 1 kafin ya ɗauki. A hankali a hankali kuma, ko ruwan sanyi ko wata rana ruwan ɗumi ma ko shayi ne, ko kuma ka ci wani abu mai ɗan zaƙi, sai ka ji shi ya maka wannan abu. To daga nan kuma a haka haka in yana ci gaba zai kai ga lokacin da ba sai ka sha abu ba, sai ka ji shi yana zuwa. To wannan zai dan fara raɗaɗi kenan.
Haka nan da kanshi?
Eh, hakan nan zaka ji shi ya taso. Da farko in ka sha wani abu ne sai ya ɗauke kuma in ka daina shan abu. Daga baya kuma da kanshi zai fara. To daga nan ne kuma har sai ya fara, lokacin da ya fara haka, to ba mamaki a nan kuma rami ya fara. To daga nan kuma sai ka ga abinci yana makalewa. Da ka dan ci abinci sai ka ji abinci ya makale a wurin. To daga nan kuma haka in ya ci gaba har zai kai ga ciwon zai kai ga har sai ya dame ka ko kuma ya tada kai a bacci. To duk wayannan alamomi ne da tun daga hankali ne kin ga yake farawa har ya kai ga wannan ramin da kuma ciwon da zai zo ya sa ka har ya hana ka bacci, ka ga ya dame ka, har ya kai ga zai kawo kumburi ma. Kumburin zai iya tsayawa daga gefen haƙorin, wani lokaci kuma har ma ya fito daga waje ma za a iya ganin shi a ga fuskan ka ya kumbura. To duk wayannan alamomi ne wanda kuma da tun da fari mutum in ya kula da shi, da tun bai kai wannan lokacin ba, za ka ga magance shi ya fi sauƙi.
Amma akwai wadda zan ce na taɓa haɗuwa da ita, wanda kamar yadda kai bayani kumburin har ya fito fuska ya kumbura, amma yadda take bayani ta ce ita akwai ramin amma ba ta ji ciwo ba ko wani, amma dai ta san akwai rami, in ta ci abu yana makale. Lokacin ma shi yake damunta, dan da ta je asibiti ma tana son a cire, suka ce in dai baya mata ciwo a bashi. To za mu ce yana iya yayi ramin kuma baya ciwo?
Eh, yakan yi haka, amma yawanci ba wai kin san yadda mutane za su yi bayani yadda yake ciwo. Wani in ba ya ji ciwon ya hana shi sakaci ba ko kuma ya wannan, zai ga kaman ba wai ciwo ba ne. Kamar yadda na faɗa, lokacin da zai fara yana ɗan yin kaman ɗan shocking haka idan ka sha ruwan sanyi. To kuma idan ramin ya ɗan buɗu, yanayin raɗaɗin shi yana raguwa. Dimo in ramin yana buɗuwa, yanayin raɗaɗin shi yana raguwa, amma daga nan kuma sai ka ga har yayi kumburi. So akwai shi zai yi yana cikin bakinka yayi ramin ma, amma ciwon kuma ba lalle ne ya dame ka a wani lokaci ba. To amma ana hakan kuma wani lokaci rana ɗaya sai kaga kawai ya taso da ciwon, sai ciwon kaga ya zo maka kawai ba zato, kuma kaga lokacin ko kuma ka tashi kawai kaga kumburin nan. To duk wayannan alamomi ne, kuma yana nuna cewa gaskiya abin ya riga ya kai ga ya wannan ya shiga ciki sosai.
sosai, Amma dakta, akwai za mu ce wasu da zaka ji suna ciwon haƙori amma babu ramin a ciki. To za mu ce kowane ciwon haƙori yana nufin zai kai ga rami, ko su kuma wannan daban ne?
Yawwa, kamar yadda na ce, shi ma ciwo haƙori mai rami wani nau'i ne daban. To zai yi kuma ka samu ciwon a bakinka ko a haƙorinka, ba wai lalle cikin haƙorin ba ne, zai yi daga dasashin ne. So shi ma zai iya kawo ciwo. To shi dasashi da kuma ma akwai makashin da yake riƙe haƙorin, to duka su ma nau'i ne za su iya su kawo ciwo. To wannan yawanci sai in ka zo asibiti ne za a iya a bambanta wannan ciwon daga cikin haƙorin ne ko daga dasashin ne, kuma ko wani lokaci ma zai yi daga ma ko ƙashinka ne ko kuma wani abu dai daga cikin bakin, duk su ma za su iya su kawo ciwo a cikin baki. So duka nau'ika na ciwo dai a baki yana nan daban-daban. So sai in aka duba sai a tantance a ga wanne ne yake yafi yake kawo maka wannan ciwon, daga nan kuma sai a samu irin maganin da za a yi mishi.
Wato idan na fahimce ka, shi dasa shi ma yana nashi ciwon daban, Shi ma ƙashin da yake riƙe da wannan shi ma yana nashi ciwon daban kenan.
Eh, su ma duk suna iya su yi ciwon nasu daban, kuma suna iya su yi duk a lokaci ɗaya. Da yake duk suna wuri ɗaya, duk a jikin mutum ɗaya suke. To kuma in ɗaya ya fara zai iya shafan ɗaya. Kamar yanzu ko da na haƙorin ne wanda ya yi rami, shi ma zai iya ya shafi dasashin. Haka wani lokaci in ya fara daga dasashin zai iya je jikin haƙorin. To duk suna nan tare ne, suna kusa kuma. So zai yi kowanne ya iya kai ga wani.
Ba shi ramin to idan yana zuwa har ya kai ga dasashin ne koko yana tsaya daidai haƙorin ne?
Yana iya kaiwa har ya je wajen dasashin, yana iya kaiwa. Wato shi haƙorin ma yadda yake yana nan yana da kaman nau'i nau'i a yanayin jerensa. To idan shi ramin zai fara daga na waje ne, shi ne abin da muke ce mishi kamar enamel. To daga nan ne sai ya shigo ƙasa kuma sai ya je wannan fanni na biyu muke ce mishi dentin. To daga nan kuma sai ya zo can na ciki, akwai waje na uku da ake ce mishi inda jijiyoyin haƙoran suke. To duk inda lokacin da aka ce ya je kan jijiyoyin haƙorin, to yawanci wannan lokacin ne sai ga yake sa ciwo sosai, har ya kai ga kumburi, har ya kai ga ya sauka can jijiyan haƙoran. To hakan nan yake tafiya a hankali a hankali a hankali Har ya je ƙasa.
har ya je ƙasa. Amma likita, zaka ga akwai wasu suna da sakaci, duk da an duba, sun je asibiti an duba, zaka ga suna da sakaci, ba za su mai da hankali ba da bin ka'idojin abin da likita ya ce. To wace irin illa hakan zai iya haifarwa idan ba a mai da hankali ba, musamman idan likita ma ya tabbatar maka cewa akwai rami a haƙori?
Haka ne kan akwai illa sosai. Kamar yadda na ce, kin ga yadda yake tafiya nan har ya je kai ga jijiyan haƙorin. To kin ga wannan lokacin akan haƙorin yake. To daga nan fa in har ba a magance shi ba ko ba a kula ba, zai ci gaba ne, zai bar jijiyan haƙorin ya je ƙashin inda haƙorin yake. Daga nan in ya je ƙashi har zai iya ya bar ƙashin ma, sai kaga ya je gefen baki, sai duk sunan daga nan har zai iya je wuyanka duk, sai kaga yana wato kamar infection ne kenan. Zai ci gaba, zai je har wuyanka, har zai iya sauko har kirjinka, ko wani lokaci kuma zai iya je ta sama ma har ya je ya kai ga kwakwalwar mutum.
Kenan idan haƙorin sama ne ke da
In haƙorin sama, wani lokaci ba lalle sai haƙorin sama ba, ko na kasan ma zai iya wuce. Musamman in abin ba a kula da shi sosai ba, kuma ya haɗu da mai ko mutum dama yana da wasu illoli ko kuma yana da wasu abin da ya sa garkuwan jikin shi na ƙasa. Yawwa, to kin ga a nan ma su ma shi ƙwayoyin cutar su ma sun samu garaɓasa ko sun samu dama, sai ga ya ci gaba, sai ya ci gaba har ya wuce kai, har ya kai ga ma zai iya kai ga mutuwan mutum gaskiya. Dan ba ƙarami za ka samu daga haƙori ɗaya ne, amma kuma in ba a kula da shi ba gaskiya illan da zai iya jawowa kuma ba a nan kusa yake ba.
Sai a zo kuma ya ja wata cutar daban.
Sosai fa.
To amma ta yaya kuke tabbatar da wannan? Akwai wasu gwaje-gwaje da kuke a asibiti ne ku tabbatar da irin ciwon haƙorin da mutum ke da shi?
Eh, sosai ma. Idan mutum yanzu ya zo, daga farko za mu fara da tambayanka mene damuwanka, ka yi mana bayani ga yadda abin yake damunka a cikin bakinka ne hakan nan. To a wannan tambayoyin da za mu yana ba mu yadda za mu bambance ko mu tantance wannan ciwon daga ina yake zuwa. Bayan nan sai kuma mu duba cikin bakin. To muka duba cikin bakin, akwai alamomi da yawa za mu iya mu gani cewa ko da wannan yanzu in misali ko wannan dan canja kala da nake faɗa, in kai baka iya ka gane ba, mu za mu iya mu gane. Daga nan kuma in ma akwai rami kan ko kai baka sani ba, akwai ramin da kuma kai in ma ba za ka iya ka gani ba, dama yana nan, amma kai kawai sai dai ka ji ko abinci ka ji yana makalewa, amma kai baka san a ina yake ba. To daga nan sai mu kuma mu duba za mu gani. Haka nan kuma bayan mun duba cikin bakin, za mu iya akwai bincike da za mu ƙara yi, mu ɗauki hoto, wato kamar x-ray kenan. So za mu ɗauki hoton daidai na cikin na haƙorin, sai mu duba mu gani. A hoton nan zai nuna mana ga ramin, ga iya inda ramin yake. To daga nan zai ba mu dan iya yadda ramin yake, akwai yanayin yadda za a magance shi daban-daban suke. Misali kamar yanzu wanda yake can farko-farko da bai nisa ba, da kuma wanda ya sauka ƙasa har ya je cikin wajen jijiya, to maganin su daban ne. Yawwa, so duka wayannan gwaje-gwajen mukan yi su. Wani lokaci ma in ya kai ga akwai hoton da za a yi ma, sai a yi wanda za a ga bakin gaba ɗaya. To duk dai ana iya a yi su gwaje-gwaje daban-daban. Kuma da yake idan mutum yakan zo, da yake shi wato duk da cewa haƙori mutane ana ganin shi kamar daban yake, to ai shi ma fannin mutum ne, Yadda a haɗe yake da sauran gangan jikinka. To ta yi kuma yana da alaka da wasu cututtuka a jikinka. To daga nan so in akwai ma abin da ya kamata mu ƙara bincikawa, sai mu ƙara bincikawa don alakan da wasu cututtuka masu ke da shi da shi ciwon haƙori ko kuma da shi bakin mutum.
To amma likita, kamar yadda ka ce kukan yi hoto x-ray kenan ku tabbatar, ta yaya kuke wannan hoton, tunda na ga shi baki ana sa cikin baki ne koko?
Eh, sosai fa. Eh, in ka zo wajen mu, shi hoton shi x-ray da ake yi na baki in yana nan, akwai yana da akwai wanda kamar digital ɗin shi wanda za a yi amfani da kwamfuta, akwai kuma wanda da ake yin shi na film. So kowanne depending, kowanne akan iya a yi shi. To za a sa shi a gefen haƙorin ne, a gefen haƙorin za a saka shi, sai kuma a amfani da na'uran sai a haska shi, sai a ɗauka. Don aka ɗauka sai ka gan shi. Idan yana da in a kwamfuta ne sai mu gan shi, za mu nuna maka, sai mu maka bayani ga abin da yake damunka, ga inda yake, ga abin da za mu yi, kuma ga dalilin da ya sa za mu yi.
Amma likita, kamar yadda kai bayani, kowane ciwon yadda kuka gan shi, yanayin matakin da ya kai da haka za ku bi domin magance shi. Ta ya kuke magance su da za mu ce kamar misali bi mataki mataki mataki?
Eh, haka ne. To idan kamar yadda na ce muka duba muka gane ina rami ne a haƙorin, a ina ramin yake. To kamar yadda ɗazu na yi bayani cewa shi haƙorin yana da kamar mataki-mataki kashi uku. To idan ramin ya tsaya ga na farko da na biyu, to mafi yawanci sai a cire wannan iya wurin da ya ruɓe ko kuma ya rushe, sai a ciccire shi, a ciccire shi, a ciccire duk dattin da yake wurin, sai a goge shi, sai kuma mu cika shi da wasu abubuwan da muke namu da ake cikawa wanda kama ake ce mishi filling. Wannan yawanci idan yana matakin na farko da na biyu. Amma duk inda ya je na uku, inda jijiyoyin haƙorin suke, to nan ma za ka ga tun daga lokacin da wannan ya zo ma zai ce maka dama ciwon ya jima yana yi, ko kan yi ya zo amma ya jima. To daga nan kuma a nan mataki zai iya canzuwa kala kashi biyu. Mu a wurinmu mun fi so a ce haƙorinka da kake da shi a koda yaushe ya zama ka riƙe shi, ya zama yana nan su a bakinka. To amma in ya kai wannan mataki na uku in a jikin haƙorin, to za a iya a yi wani irin treatment da ake ce mishi root canal treatment. Wato amma ya yi zurfi, ya kai ga wannan ramin, ya kai ga inda jijiyoyin suke, amma kuma har yanzu shi haƙorin akwai sauran shi, musamman cewa za ka iya kai amfani da shi. To sai mu je sai mu yi wannan shi treatment din. Za a iya a wato ana ƙoƙarin a cire duk ƙwayoyin cutar da suka je har cikin inda jijiyan suke. So a cire su, a cire su, a wanke, sai kuma a zo a yi wannan filling din daga baya. Amma kaga shi wannan filling din daban yake da na farko, don shi na farkon bai kai wannan cikin har jijiyan ba. Shine mataki na farko a in ya kai wannan. Amma kuma wani lokaci za ka ga wani da yake in mutum bai zo da wuri ba, bayan ya kai wannan ya shiga jijiyan, kuma haƙorin ya ruguje sosai, kusan babu abin da za a iya a taimaka mashi ya zauna.
To wato in kai wani mataki ma haƙorin rugujewa yake?
Yana rugujewa, kusan sai kaga kusan babu ma abin da ya rage, zai ruguje sosai. To in ya kai wannan kuma, nan kuma dole sai mu ce sai an cire haƙorin. To kaga cire haƙori shi ma wani nau'i ne na ciwon, amma mu a wurin mu cire haƙorin ba shine na farko ba. So mutane suna da wannan fahimtar cewa da haƙori ya yi ciwo kawai ka je a cire maka. To amma mu ba haka ba. Cirewa yakan zo, amma shine ya zama kamar mataki na ƙarshe, da in ka cire haƙori shi ma yana da nashi abin da zai biyo baya. To shine.
Kamar yadda ma nake jin wasu, ban san koya gaskiyar maganan take ba, sukan ce wai idan an cire haƙorin wai yakan je na kusa da shi, ko gaskiya ne?
A'a.
To ciwon yana daga
ya samu na kusa da shi. Wato mutane su gane cewa ba shi cire haƙorin ne zai sa na kusa da shi ya samu wani illa ba, ko kuma abin da sai dai shi asali abin da ya sa shi wannan ya kai ga aka cire shi, to in har yanzu wannan abin yana nan, to zai iya shafan wani haƙori. To shi yasa to kin ga ai yawanci kamar yadda muka ce akwai alakan irin nau'in abincin da mutum yake ci, tsaftace baki da sauransu. To in yanzu misali kana da wannan matsalolin har ya kai ga Rami yayi a haƙorinka guda ɗaya har aka ya kai gaba ya ci sosai har aka cire. To in har baka daina wannan abun ba, zai iya zo shafi na gefen.
Zai dawo tabbas.
Yawwa, to shi yasa, amma ba wai dalilin wannan cirewan ba shi ne ya jawo ya shafi na ɗayan ba, sai dan asali abin da ya kawo wannan in ne shi ne yake nan ba a magance shi ba, ko kuma har yanzu mutum baya iya kula da abin da ya kamata ya yi, to nan zai iya kiga ya shafi wani haƙori na gefe ko na sama ko na a cikin bakin dai.
Ya jawo. Ya shafi ɗaya. To madalla likita, za mu je hutun takaitaccen lokaci, kai ma kaɗan numfasa.
Haka.
Masu kallo, har yanzu dai shirin Lafiya Uwar Jiki kenan ke zuwa muku daga nan Kaftan TV Hausa da ke babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Amma a daidai wannan gaba za mu je hutun takaitaccen lokaci, kar ku yi nisa da akwatin talabijin ɗin ku, za mu dawo ba da jimawa ba. Ku dakace mu. To madalla masu kallo, barkamu da dawowa. Shirin Lafiya Uwar Jiki kenan ke zuwa muku daga nan Kaftan TV Hausa da ke babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Kuma maudu'in da muke tattauna a yau shine nau'ikan ciwon haƙori. Kuma domin tattauna wannan batu a ɗakin shirye-shiryen namu muna tare da Dr. Abdulmuminu Muhammad. Dakta, muna maka barka da dawowa shirin namu.
To, na gode.
Kafin mu je hutun takaitaccen lokaci ka dan mana bayanin shi wannan mataki yadda kuke magance wannan matsalar, kamar yadda ka yi bayani shi wannan filling din. Akwai kuma wani da nakan ji kuna ce ma extraction ne ko a turanci. To za mu so ka mana bayani menene shi wannan, duk da ka mana bayanin filling din, za mu so mu dan ƙara ji, sannan kuma shi ma wannan extraction din sai mu ji menene kuma bambancin su.
Eh, okay. To wato shi filling din, kamar yadda ɗazu na faɗa, shine yadda ake amfani da wasu kamar magani za a ce, sai a bayan an cire inda ya yi rami. Kin ga yanzu shi haƙori yana nan, akwai cuta a wurin, har cutan ya kai ga yayi rami, to sai a cire wannan cutan. To idan aka cire wannan cutan, kaga zai bar waje a wurin. To sai a amfani da wannan filling din sai a cike shi. To idan aka cike shi, kaga haƙorin zai kaman yadda yake da. To wato shine cikawan da ake ko kuma filling da ake. Extraction kuma shine wannan cire haƙoran gaba ɗaya.
Gaba ɗaya, okay.
To shine muka maganan cewa idan har ya kai ga ba za a iya a magance ko kuma a yi riƙe haƙorin ya zauna ya yi amfani a baki ba, to nan ne kuma sai a cire haƙorin daga cikin shi jijiyan da yake zama da kuma ƙashin da ya riƙe shi da dasashin da suke riƙe shi, to sai a cire shi. Amma za a cire shi da sai an ba da wani abin da zai kashe wani raɗaɗi ko zafi haka, yadda ba za ka ji komai ba tukunna, an tabbata haka kafin nan sai a amfani da wasu kayan aiki, sai a hankali sai a cire shi.
Zafi. Amma likita, shi wannan filling ɗin da kuke yi, idan an yi shi haƙorin yana cikewa ne har ya fita, koko kamar yadda zaka ga idan an samu ciwo a jiki zaka ga akan sa bandeji ana cikewa, wani bin zaka ga bandeji ɗaya zai shiga, wani bin haka dai a ta ragewa, wato jikin yana cikowa kenan. Shi ma haƙori yana haka ne ko kuwa?
A'a, ba haka yake ba. Shi wannan ramin dai da dama aka ya riga ya rushe ko kuma ya rube da aka cire aka gyara. To shi wannan filling ɗin zai zauna a wurin don ya cike wannan. To shi haƙorin ba zai ƙara fitowa ba ko kuma ba zai ƙara girma ba.
Tofowa.
To wannan filling ɗin shi zai zauna. Shi yasa kaga dan in aka yi ma filling, ya kamata lokaci zuwa lokaci still kana zuwa ana duba. Duk wani lokaci shi filling ɗin ma da yake ba asali abun jikin mutum ba ne, to ta yi wani lokaci shi ma ko ya dan samu matsala, sai kaga a sake gyara shi ko kuma wani abu haka.
Okay. To amma shi kuma wannan extraction ɗin da ka ce cire haƙorin kenan da kuke gaba ɗaya, idan an cire akwai wani abu da kuke cike wurin koko haka nan ake bar ma mutum bakin shi?
Eh. Eh. Eh, idan aka cire haƙori akwai nau'i daban-daban na matakai da za a iya a mai da ma mutum haƙorin da ya rasa aka cire.
Aka cire. Okay.
Amma tana alaka da wani haƙori aka cire da kuma a wani lokaci aka cire.
Okay.
Misali yanzu in a yara ne, shi daman shi ɗan adam yana da haƙora kala biyu.
ko kuma set biyu za a ce. Akwai wanda lokacin daga yaro yake fara kake da shi, har in kana girma za su zo su zube, sai kuma wasu su sake fitowa. To in yanzu misali wanda na yara ne aka cire ko kuma har ya fita, kaga shi wancan ba za a ce za a mayar da shi ba, tunda ana tsammanin akwai wanda zai zo ya ciye gurbin shi. Amma kuma idan shi wannan wanda dama na manyan ya fito, to in shi har aka cire shi, to fa ya kamata a mayar da shi, don in ba haka ba shi ma yana da illa. To in aka zo magana mayar da shi haƙorin kuma, akwai abubuwa kala-kala daban-daban da za a iya a mayar da shi. Wato muna ce musu kamar artificial prosthesis. So haƙora ne a nau'i daban-daban. Akwai wanda za ka iya kana sakawa kana cirewa, shi ma nau'i ne na mayar da haƙoran da aka cire shi, wanda ake ce mishi denture. To shi wannan nau'i ɗaya ne. Sai kuma akwai wasu wanda kuma za a yi, in aka saka maka shi, kai ba za ka iya ka cire shi ba, sai dai ko in a asibiti, in har ya kai ga akwai bukatan a cire shi, sai a cire. Amma shi in aka saka maka, kai ba za ka iya ka cire ba. To su irin wannan ma suna nan kala biyu. Akwai wanda ake ce mishi kamar bridge, wato kamar daga sunan gada. In za ka kula, in za ka ga kamar yadda gada yake, shi kin san gada yana da abin da ya riƙe shi, sai kuma shi gadan da ya haɗa shi. To haka idan yanzu kana da haƙorin da babu shi, to sai a yi amfani da haƙori ɗaya a gefen nan, haƙori ɗaya a gefen nan, sai su zama su ne za su riƙe wanda ake so a mayar da shi. Ya na tsakiyan kenan inda babu. To bai ta in aka yi shi sai aka haɗa, sai kaga za su yi amfani da wa'annan sai su zauna. Don suka zauna kuma kaga ba za a iya a cire shi ba. Akwai wani mataki na daban kuma wanda ake ce mishi implant. Shi kuma wancan implant ɗin yana matsayin kamar shi haƙorin ne ake so a mayar da shi. Kin ga shi haƙorin dama yana da wanda yake da wannan jijiyar shi da yake cikin ƙashi da kuma wanda ake gani a baki. To shi kuma implant ɗin wani abu ne yana nan kamar nau'in ƙarfe haka, za a saka a cikin ƙashin. Idan aka saka shi a cikin ƙashin, sai a bar shi zuwa ɗan wani lokaci, sai kuma a zo a sa mishi kan haƙoran. To kaga shi ya shiga wajen ya zauna. To shi kuma kaga a nan ba a yi amfani da wani na gefe da na gefe don ya riƙe shi ba, shi da kanshi zai riƙe, ya zauna kenan. To wa'annan su ne matakai ko kuma nau'ikan yadda ake mayar da haƙoran da aka cire ake yi da su.
To amma likita, kamar yadda ka ce akwai wanda ana cirewa din ana maida, menene amfanin cirewa da maida? Ana wanke shi ne koko kawai da in mutum ya je yana son ya cire zai cire?
Eh, shi ma yana da nashi, akwai matakai da ya kamata ana kula da shi. Shi wancan daman an yi shi kamar yadda na faɗa, shi asalin shi an yi shi ana cirewa ana maida shi. To don su wa'annan, kaga wa'annan matakan da ake mai da haƙorai daban-daban guda uku da na yi bayani, kowanne na da wajen da za a yi amfani da shi da kuma yanayin yadda za a iya a saka maka. Don zai yi a ga an aka duba bakinka aka gani cewa in misali bridge ba zai iya zama ba, to kaga dole a baka wannan wanda zai iya zaka na cirewa. To dole in zaka cire shi kuma, na ɗaya zaka na cire shi don ka wanke shi dan tsaftan shi. Kuma da yake shi daman ba wai an yi shi don ya zauna ba zai iya fita ba ne, ba a so ka kwanta ka yi bacci da shi. So kar kana bacci ka ga da daddare ka zo ko ka haɗe shi baka sani ba. To da yake shi dama asali ba wai abin da ya riƙe shi musamman, to shi yasa to shi in dama wancan in za ka yi bacci za ka cire shi sai ka ajiye shi. To akwai yadda ake adana shi, akwai yadda za a koya maka yadda za ka kula da shi, da yadda za ka sa, da yadda za ka wanke. To duk wa'annan suna da dalilansu da ake amfani da su da yadda ake amfani da su.
Amma a cikin bayaninka kuma ka ce idan aka bar wurin akwai illa. Menene illar rashin cike wurin?
Cike wurin, yawwa. Na ɗaya zai fara daga yanayin cin abincinka. Duk inda aka ce da akwai haƙori, sai yanzu aka ce babu, in gefe ɗaya ne, sai ka kai kanka ba za ka ji daɗin yadda kake cin abincin da ba. Sai ki ga yawanci mutane in bayan an cire musu, sai ka ga sun fi amfani da ɗayan gefen kuma. To kaga in har ka bar amfani da wannan gefen, shi ma yana da illa. Don wato shi baki yana nan, shi amfani da baki ko ta ina cin abinci da shi, shi kanshi yana ba da nau'in tsaftace bakin. Don in kana cin abinci, duk wani dan datti da ya zauna ma, shi wannan cin abinci da kake yana dan goggoge su, kuma ka zo ka hada da kurkure baki da kuma wanke baki. To amma duk inda aka ce baka amfani da shi, Wannan ƙwayoyin cutan za su na taru a jikin haƙoran.
Taruwa, Haka ne.
To kaga ɗaya kenan, zai shafi yanayin cin abincinka, ba za ka ji daɗinsa ba, har kuma zai iya jawo wani cutan kuma.
Wani cutan.
An aka ci gaba kuma haka, kaga yanzu shi haƙoran idan aka cire ɗaya, akwai wani a gaban shi, akwai wani a bayan shi.
Tabbas.
Idan lokaci ya ci gaba, ko na gaban shi ko na bayan shi za su yi ƙoƙari suna so su cike wannan wurin, don wannan wurin bai kamata ya zama akwai shi ba.
Ya zama,
Sai ka ga wannan haƙorin yana canza yanayin zaman shi, sai ka ga har yana canza, yana matsowa, to yana lankwashewa.
Lanƙwashewa.
To kuma za ka ga lankwashewan da zai na da yake ba wai yana yi don wani magani ba ne, to sai ka ga shi ma ya kawo wani illa. Hakanan kuma in aka cire misali na ƙasa, to na sama shi ma ya kamata daman yana haɗuwa da na ƙasa.
Da wani, eh.
To shi wancan yanzu zai ga babu komai a wurin, sai shi kuma sai ya fara saukowa, yana saukowa ƙasa. To har ya fara saukowa, sai ka ga dasa inda ya kamata daman dasa shi ya rufe shi, shi kuma na wannan saman ya fito cikin baki. To daga nan shi ma sai ya fara kawo maka illa, ya fara nashi matsala, ya fara maka ciwo ko kuma wani abu haka.
Nashi matsala.
To kin ga duk wa'annan illoli ne wanda duk daga cire haƙorin ya kai ga.
Haƙorin ya Amma likita, wani irin hanyoyi mutane za su bi wajen kare kansu daga kamuwa da wannan?
Yawwa.
Saboda za mu ce dai ba kowa ne yake da shi ba, duk da dai mutane da yawa na fama da shi, amma dai ba kowa ba ne.
Sosai.
To ya mutane za su kare kansu daga kamuwa da shi wannan ciwon haƙori?
Yawwa. So daga nan za a fara daga musamman na farko shine tsaftan baki. Tsaftan baki yana da muhimmanci sosai a dukkan wani alaka na cuta da yake baki, ba shi haƙorin kaɗai ba ko kuma duk wani cuta. Hakan nan ma tsaftan jiki gaba ɗaya mun san yana da alaka da cututtuka da yawa.
Sosai.
To shine kamar a tsaftan baki kuma muka ce za ka na amfani da brush da maclean da toothpaste wanda yake da sinadarin fluoride aƙalla sau biyu a rana, da safe da kuma da daddare kafin ka kwanta. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma yanayin abincin da za ka na ci. An fi so ka ci abincin da suke ƙarfafa jiki ko suke gina jiki a maimakon abubuwan da abincin da aka sarrafa su, irin wannan da ake cewa refined sugars ko refined carbohydrates, irin kayan zaƙi da sauransu. To gara kana cin kayan marmari irin fruits, su apple, su lemo da sauransu, su sun fi gina jiki. Haka kuma ma haƙoran ma za ka samu, kaga yanzu ko su lemu in kana cin su, zaka su kansu suna goge ma jikin haƙora. To kaga su ma suna da amfani sosai, suna nasu amfani sosai.
Suna nasu amfani,
Daga nan kenan yanayin cin abinci. Nan kuma na gaba kuma ana so ya kamata ba wai sai kana da ciwon haƙori za ka je ka ga likitan haƙori. An fi so aƙalla ko bayan kowane wata 6 ko bayan shekara 1 ka je ka ga likitan haƙori. Idan ka je ka ga likitan haƙori, na ɗaya za a duba ma cikin bakinka, duk inda wani abin da ya iya farawa da kai baka sani ba, baka ya gani, za a gani. Daga nan kuma sai a magance maka shi. Idan kuma ma ba matsala, to sai a wanke maka wannan bakin. Akwai wanke wanda muke yi a asibiti, ana ce mishi scaling and polishing. So sai a wanke maka shi. Idan aka yi maka wannan, sai aka ce ka dawo bayan wata 6 ko shekara 1. Idan ka zo bayan wata 6n nan, ba wai lalle ba kana da damuwa ba ne, to sai a sake dubawa. In har abubuwan da aka baka shawara yadda zaka goge haƙorinka, yadda zaka kula da bakin, aka duba kana yin shi mai kyau, shikenan, ba sai an sake wankewa ba. Amma kuma aka ga akwai wani lokaci akwai wasu wanda brush naka kai ba lalle ne iya fitar da wasu dattin ba, kuma kai baka iya gani, to nan ne sai mu muka gani, sai ka ga an wanke maka haƙoran.
Ku yi naku.
To a nan kenan shine wani mataki na uku zance ko? Yawwa. To duka waɗannan hanyoyi ne da ya kamata mutum in yayi ya kula da su, zaka ga zai rage lokacin da yanayin ko kuma yanayin yadda za ka samu ciwo a haƙorinka ko a bakinka gaba ɗaya. Daga nan kuma in har ma ka samu, za a iya a magance shi tun da wuri, wato kamar rigakafi ne.
Da wuri, eh. Eh, tabbas.
Yawwa.
Amma likita, kamar yadda kai magana shi wanke bakin nan, wasu ma za ka ga sun fi shekara nawa da brush ɗaya ake amfani. Menene illar rashin canza brush?
Rashin canza brush yana da illa sosai. Kamar yadda na ɗaya, in shi brush da kake amfani da shi ya jima, zaka ga yadda ya kamata ya goge ma bakin ma ba zai goge ba, kuma shi kanshi zai iya jiwa dasashinka. So ana ya kamata Muna ba da shawaran ya kamata mutum ya dinga canja a brush ɗin shi bayan wata 3 zuwa 4. Ko kuma idan kana amfani da brush, idan ka ɗauki brush ɗinka kana kallon shi haka, za ka ga su ƙwayoyin da suke jikin brush ɗin, za ka ga sun bubbuɗu, suna kwakwanciya. Da ka gani haka, to alama ne yana ce maka ka canza brush.
Ka canza shi.
Yawwa, don ba haka ba, in baka canza ba, da ɗaya ba zai goge ma bakin mai kyau ba, kuma zai na jiwa dasashinka ko ya jiwa bakinka.
Ciwo.
So shi yasa ake ba da shawaran a dinga canzawa daga wata 3 ko 4, ko kuma da zaran kaga yanayin brush ɗin yana ya canza, yana bubbuɗuwa, yana kwanciya, to ya kamata ka canza wannan brush ɗin.
Brush ɗin ya canza. Sannan kuma shi wannan man wanke baki da kai magana da ka ce an fi son amfani da shi wannan mai sinadarin fluoride ka ce ko?
Fluoride. Eh.
To ta yaya mutane za su gane mai wannan sinadarin?
Yawwa, to duk dai su man goge baki, wato toothpaste da ake sayarwa, na ɗaya akwai wanda dama za ka ga an ce an yi endorsing nashi by Medical ko Dental Association. To su za ka ga daman to kafin ma su a shigar da su kasuwa, to an tabbata cewa akwai wannan fluoride ɗin.
Kasuwa, eh.
Sai kuma a jikin kwalin, a kowane irin man goge baki ne, za ka ga akwai abubuwan da suka kunsa a ciki.
Eh. Okay. Eh.
To za ka iya ka duba jiki sai ka gani in har akwai fluoride, za ka ga an sa fluoride. Shi za ka ga shi fluoride ɗin da aka sa akwai shi da kuma adadin shi.
Okay.
Don za ka samu yanzu shi fluoride da yake na yara da na wanda yake manya akwai ɗan bambanci kaɗan.
Bambanci.
So za ka ga shi yasa za ka ga akwai shi makilin shi toothpaste na yara da kuma na manya.
Na manya.
To za ka gani a jiki. Amma duk inda kuma ka ɗauki shi man goge haƙori sai ka ga babu fluoride a cikin abin da aka lissafa a jiki, to mu dai ba ma ba da shawaran ka yi amfani da shi.
A yi amfani da shi.
Eh, ko da me zai yi, za ka ga wasu ana cewa zai yi kaza, zai kaza, amma in dai ka ga babu fluoride, to mu dai ba ma ba da shawaran a yi amfani da shi.
Kamar yanzu ma da ka yi maganar man wanke baki na yara ɗin da na manya ya sa ka tuna min wani abu. Yaro daga wane shekara ne ya kamata ya fara amfani da shi man goge baki na manya ɗin? Zaka ga wasu gidajen ma ba a lura, kowane man wanke baki shine kowa ke amfani da shi.
Wato fa da zaran yaro ya fitar da haƙori ko da ɗaya ne, to lokaci ya kamata daga nan ya kamata a fara goge mishi baki. Ta yiwu in ma brush in ya mishi girma, ko da ma da wani lokaci ko da da ɗan auduga ne kaɗan za a iya a goge mishi baki. To daga nan su a shi man goge bakin za ka ga akwai wanda dama an saka na yara a jiki, sai kuma akwai na manya.
Tabbas.
To ko da ya kai ga in har ya kai ga a ce ba a samo na yaran ba, ko da na manyan ne za a yi amfani da shi, to sai ya zama ɗan kaɗan ne za a saka. Wato shi ko da a babba ne ma, abin da ake buƙata ka yi amfani da shi na goge haƙori shi mai in ba sai ka cika kan brush ɗin ba. Wato yawwa, ba sai ka cika ba.
Tabbas za ka ga sun sa shi har yana zuba.
Wato ko da misalin ƙwayan gyaɗa, to in ka sa shi za ka samu ba zai ma kai rabin kan brush ɗin.
Brush ɗin ba.
To in ka sa wani ka samu wannan shi ne ya ishe ka, ya wadatar ka yi amfani da shi.
Ya wadatar.
To idan har ma ba a ya kai ga cewa ba a samu dai wannan na yaran ba, to in na manyan ne sai ya zama ɗan kaɗan, don ba a so su, kin san yara yana ba su wahala ne wajen haɗiya. To shi yasa, yawwa, to shi yasa nasu ya zama yana da shi fluoride kaɗan, kuma ake so a sa musu kaɗan har sai lokacin da za su iya su kurkure bakinsu ba tare da sun haɗe ba.
Suna haɗiya kan sosai, ba su san su tofa ba.
Eh.
Amma likita, kamar ɗazu a bayanin ka ka ce wani bin ciwon haƙori ne yana da alaƙa da wasu cututtuka na jiki.
Eh.
Misali kamar wasu irin cututtuka kenan?
Yawwa, kamar kin ga kamar yadda muka ce shi ciwon haƙorin ko ciwo a baki yana da alaƙa da ƙwayoyin cuta da suke cikin baki. To hakan nan sauran cututtuka da suke jiki su ma suna da wannan alaƙa. Misali yanzu wasu cututtukan da ya kai ya shafi ciwon su ciwon zuciya. To suna da alaƙa da abin da zai iya ya kai ga kamar misali a ce kumburi a jiki. Kumburin ba irin kumburin da ake gani ba, ƙananan kumburi da ya shafi ko irin layukan jini.
Okay.
Wato muna nufin a nan ina nufin abin da ake cewa inflammation.
Okay, eh.
To Na ɗaya, su wa'annan ƙwayoyin cutuka su ko kuma nau'in ƙwayoyin cutuka da suke cikin baki suna iya sa wannan inflammation ɗin. To inflammation zai faru a cikin baki kuma zai iya samu ya faru a cikin jiki. To kin ga wannan alakan suke da shi tare. Haka wani cututtuka, misali kamar ciwon siga, masu diabetes, an sa bincike yana nuna sosai cewa wanda yake da ciwon siga, idan bakinsa na da matsala ko kuma yana da bai da tsaftan baki sosai, control na cutan shi na siga ya fi wahala fiye da wanda shi kuma yake da tsaftan baki, bakin shi yana nan tsaftsaf, bayi da matsala a baki. To hakan nan suke da alaka. Yawwa, to haka su cututtukan da ya shafi ciwon zuciya da sauransu, duk su ma suna nan da alaka sosai, musamman kin ga masu ciwon siga ɗin nan. Shi yasa ake cewa ko da yanzu in kana ganin likitanka na ciwon siga, to lokaci zuwa lokacin kana zuwa ka ga likitan ka ma na haƙori, saboda a tabbata za ka ga bakinka a tsaftace yake, sai kuma zai taimaka matuka wajen kula da ciwon siganka, na control na siganka.
To dakta, gashi dai ana ɗaga mana hannu lokaci ya, amma dai ko da cikin sakan 2 zuwa 3, wani shawara kake da shi ga al'umma gaba ɗaya masu kallon mu a daidai wannan lokaci?
Shawaran da zan bayar wa al'umma, zan ce na ɗaya, mutane su san cewa ba sai ka ji ciwo a baki ya kamata ka je ka ga likita haƙori ba. Ya kamata ka je ka gana ganin likita ko bayan wata 6 ko shekara ɗaya. Shi ne na farko kenan. Na biyu kuma, tsaftan baki yana da alaka da duk cututtukan baki da suke nan. So ana buƙata da yara da manya su tabbata cewa suna kula da bakinsu sosai, ana wanke baki sau biyu, akalla sau biyu a rana, safe da kuma kafin ka kwanta da daddare. Bayan haka kuma, duk lokacin da ka ji kana da wani ɗan damuwa ko kuma wani nau'in canji a bakinka, ka hanzarta, kar ka jira sai ya kai ga ciwon har ya fara hana ka bacci kafin ka ce za ka je ka ga likita. In ka je da wuri, shi ma komai za a samu a magance shi da wuri.
Kuma ma mutum ya taimaki kanshi ma idan ya je da wuri.
Sosai sosai. Mu shi yasa muke cewa shi baki, in ka kula ka gani, kamar kofan jiki ne.
Sosai.
So idan haka ƙoƙari aka, in ka kula da bakinka, kofan daga nan insha Allah jikin ma za ka ga an samu dacewa sosai.
To madalla, mun gode ƙwarai dakta da lokacin ka da ka ba mu. Da fatan kuma idan mun gayyace ka wani lokaci za ka amsa katin gayyatar mu.
Insha Allah.
To madalla masu kallo, kun dai ji yadda tattaunawa mu ta kasance akan nau'ikan ciwon haƙori, kuma da fatan za ku yi amfani da abin da muka ji daga bakin dakta. A madadin waɗanda suka taimaka shirin namu ya zo muku, a madadin shi bakon namu, ni Safiya Isa Aminu nake cewa mu huta lafiya.